Sai an canza tsari a yanda muke tafiya, ba yanda za a yi mu ci gaba. Wani abu ne Allah zai turo mana ya gyara. Saboda haka kullum zaka ga a cikin 'yan siyasan kowa mummunan kuɗi ke, ko gwamna ne so yake ya fi gwamnan da ya wuce kuɗi, saboda ko da gwamnan da ya wuce yana so ya aje wani ya fi ƙarfin shi a kuɗi, zai iya ajiya, ko tsarin shi gwamnan na wani waje, ko da za su nemi shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Shi yasa ka ga baki ɗaya aiki ya tsaya cak a Najeriya, sai sata. Duk in ka je ka bincika, kowa abin da zai samu ne, ba kowa abin da zai ceci al'umma ba ne. Shi yasa muka samu kanmu anan. Inda mun bar mu Allah komai, wanda duk kaga ya zo bai sa ran ya dawo mulki ko ya wani mulki, zaka zai iya yin adalci. Amma duk kowa so yake ya koma, saboda kujerar tana bashi abin da ko kasuwa zai yi ba zai samu.
Wasu na cewa kokawan da jama'a ke yi akwai buƙatar a kawo sauyi na shugabanci. Wasu na ganin kuma a'a, zagon ƙasa ake ma ita wannan gwamnati, har ma ake alakanta zanga-zangar da aka yi da cewa yunkuri ne na kawar da gwamnatin shugaba Tinubu. Mutane irin su Shehu Sani.